Yanzu wani yau duk duniya tashin hankalin shi ya ƙare, na zo wurin Malam Junaidu. Wallahi tashin hankalin duniya ya ƙare a kansa. Me ya haɗa shi da Junaidu? Junaidu na ɗariƙa, shi yana izala, me ya haɗa su? La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya tashi da kansa ya ziyarci Abdullahi ibn Abi Mu'ayt. Kun ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ya shirya wa Annabi liyafa, Annabi ya ce ba zai ci abincin shi ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda kai ba musulmi ba ne. Da za ka anshi musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da na ci abincinka. Ya ci abin, ya anshi musulunci, Annabi ya ci abincinsa. Duk duniya Abu Jahl bai da abokin da ya wuce Abdullahi ibn Abi Mu'ayth. Ya samu labari, ya ce to ba ni ba ka har abada. Ya ce saboda ni? Ya ce saboda ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To illar mugun aboki ko kuma illar miyagun abokai rufaƙa so, sai ya ce to ya fita a musulunci. Ya ce ai duk da haka baka fita ba, sai ka yi abubuwa guda uku. Na farko, sai ka je ka tofa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawo. Na biyu, sai ka zagi manzon Allah, ka ci mutuncin shi, kuma sai ka bangaje shi. Duka Abdullahi ibn Abi Mu'ayth ne yadda zai ya kuma je yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan abubuwa da Abu Jahal ya sa shi, har Allah ya saukar da aya: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylati laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad dhallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Yan uwa al'ummar musulmi, ukhuwatul islam ya qaumi tunadina biha yuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatul islam khairul mali wa zahabi. Yan uwantaka ta musulunci ta fi tarin zinariya, ta fi tarin azurfa. Har Malam Junaidu ya koma ga Allah bai isa ya hana ai izala ba. Har Abubakar Salu ya kare rayuwarsa bai isa ya hana ai ɗariƙa ba. An Junaidu ai ta ɗariƙa, Abubakar Salu in ta izala. Inda Allah ya nufa za mu haɗu sai mu haɗu. Shine addini, shine musulunci, shine koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar guda nawa ce? Waɗanda suka gabace mu suna ina? Su ma waɗanda suka gabace su suna ina? Wata rana ba ni babu Junaidu, duk mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka dukkanmu aiken da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kawai abin da Allah ya ce da shi: wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili.
ذلكم وصاكم به.
Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja wani dogon layi. Annabi sai ya ja wasu layuka haka, sai manzon Allah ya bi wannan dogon layin, ya ce to wannan haza sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Idan Allah ya tashi tambayan Malam Junaidu a lahira, kaf ɗinku babu wanda ke wurin. Idan Allah ya tashi tambayan Abubakar Salihu, kaf ɗinku ba wanda ke gurin. To daɗin abin, shi Malam Junaidu malami ne. Daɗin abin, ni Abubakar Salihu almajiri ne. Ka ji bambancin?
Malami.
Eh.
Malami. Malami.
To don Allah ‘yan uwa, wannan rayuwar da kuke gani rayuwa ce wacce take taƙaitacciya wallahi.